Addu'a kuma da ake yi wa wanda ya sanya sabin kaya. Ita wanda muka kammala shine in kai ka sa sabon kayan sai ka yi addu'ar Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni ala wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni ala. Kai din za ka yi wa kanka. Wannan babi kuma shine in ka ga mutum ya sa sabin kaya sai ka masa ita addu'a. Yanzu kawai na ga aran ma da sabin shadda ya fito.
Shekaran su biyu.
Aran ma kaji ba ya tambaye ka, ni ban tambaye ka ba. Allah shi gafarta mana. Ai dace misali aran ma ya sa sabin kaya, nace aran ma kaga da gaggawa ya zama lauya, lauyan kansa. Ya ce wai wannan shekarun su biyu. Ka san wani ya samu wannan ba aran ma sabi ne.
To ka ban sabon wani.
Insha Allah wai in baka ko? Insha Allah zan baka kayan sallah. Ba shikenan ba, ba za a yi musu akan kayan sawa ba. Na yi ɗinkin sallah ban sa ba, in tafiya ta ta kama insha Allah zan turo masu zaka saka. Ba shikenan. Ai ba za a yi musu akan kayan sawa ba ko? Insha Allah ta'ala ba za a yi musu ba akan kayan sawa. Na'am, so da haka wannan in kaga wani ya sa sabon kaya sai ka masa addu'a. Tubuli wa yukhlifu Allah ta'ala shine kaman tubuli ka sa ka more har su tsufa, wa yukhlifu Allah ta'ala kuma in Allah ya yarda zaka samu sabi. Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Wannan ilbas jadidan wato kaman sanya sabi, shi ma kaman umurni ne, kaman fi'ilul amr ne, sanya sabi. Wa ish hamidan kuma ka rayu kana mai godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa mut shahidan kuma muna roƙon Allah ya sa kai mutuwar shahada.